يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da kiyayewarsa da agajinsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum.
ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Inda muka tsaya a baya, mun yi magana akan gagarumin aiki da waɗannan dakaru suka yi, sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. Sun cancanci yabo, gwarazan musulunci, yardaddun Allah, masu daraja da kima, masu martaba da girma. Sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama waɗanda suka sadaukar da rayukansu da dukiyarsu da lokutansu wajen yaɗa wannan addini na musulunci da kare shi. Waɗannan nasarori da gwamnatin Sayyidina Umar ta samu da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da jajircewa da tsayuwar tsayin daka da sahabbai suka yi. Sirrinsa shine cikakken imani da Allah da manzansa Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, da tsoron Allah da fifita lahira akan duniya, da wara'u da tsantseni da haɗin kai da soyayya da biyayya da kuma girmama juna. Bayan buɗe waɗannan garuruwa Jalula, Hulwan, Tikrit, Mosul har zuwa Ninawa, wanda malamai suka ce nan ne gari ko yankin da aka haifi Annabi Yunus kuma a nan ya taso ko a nan ya fito, har zuwa Hita da Ƙirƙisa. Sai labari ya zo wa Sa'ad, Allah ya ƙara masa yarda, cewa wasu Farisawa sun tattara a wani gari mai suna Masan Bizan, wani gari ne mai yawan duwatsu a cikin Iran. Sai ya tura Diraru bin Khattab al-Fihiri ya fatattake su ya buɗe garin. A kudancin Iraki kuwa Sayyidina Umar ya tura Utubatu bin Gazwan ya buɗe garin Ubullatu. Ya yi nasarar korar Alhurmuzan da ke wannan yanki, ya koma zuwa yankin Al-Ahwaz ko Khuzestan, gabas da kogin Larabawa, ƙarshen kogin Dijila, yana kai wa musulmi farmaki ba dare ba rana. Utubatu bin Gazwan ya nemi ƙarin soji daga Sa'ad, ya tura masa da ƙari har suka kai 5,000. Aka yi fafatawa mai tsanani, har shi Alhurmuzan ya nemi a yi sulhu. Bayan an yi sulhu da ƙanƙanin lokaci ya warware. Utubatu bin Gazwan ya tura wata bataliya ƙarƙashin jagorancin Harƙos bin Zuhair Sa'adi ya kai masa farmaki. Aka fatattake shi har zuwa cikin kasuwar Alhawazin. Ya nemi a ƙara yin sulhu. Suka aikawa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, suna neman shawaransa game da wannan sulhu na biyu da Alhurmuzan ya nema. Sayyidina Umar ya ce a ƙara ƙulla wani sulhun da shi. Shi kuwa Yazdarij, gudajjen sarki, yana can yana neman taimako daga wasu ƙasashe da garuruwa na sojojin karo-karo ko na taron dangi domin taya shi yaƙi da musulmi, domin ya maido da fadar mulkinsa da ta faɗa hannun musulunci. Har ƙasar Sin ya aika neman agajin sojoji. Sarkin China ya ce a gaya masa yadda musulmi suke don ya san irin sojojin da zai bayar waɗanda za su dace da su. Sai ya ce masa abin da na shina na sufofi game da waɗannan musulmi suna da haɗin kai da rashin tsoron mutuwa. Sai sarkin Sin ya ce ba zan iya tunkara irin waɗannan mutane ba, waɗanda idan suka nufi tuje dutse za su iya tuje shi. Sarkin Farisa ya yi sansani a garin Tastura, yana tara sojojin sa kai. Sai aka tura runduna ƙarƙashin jagorancin Annu'umanu bin Muqarrin, ya je ya tsare garin, ya sa musu takunkumi har tsawon watanni. Bayan shi ma Alhurmuzan ya warware sulhun da ya yi da musulmi, ya je ya haɗa kai da sarkinsa Yazdarij. Ana cikin wannan hali, wasu dakarun musulmi suka sulale, suka faɗa wannan gari da yaƙi da daddare. Bayan fafatawa mai tsanani, aka kashe sojojin Farisawa da yawa, wasu suka yi suranda. Har ma shi Alhurmuzan, wanda ya warware alkawarinsa sau biyu tsakaninsa da musulmi, ya nemi wata sabuwar yarjejeniya.
Zai yadda ya sauka akan hukuncin Khalifa Sayyidina Umar. Kwamandan rundunar musulmi ya amince, kamar yadda zuwa cikin Tarihu Khalifa Khayyat, shafi na 144 zuwa 147, da kuma Al-Akhbaru Tiwal, shafi na 129 zuwa 132, da Tarihul Umami wal Muluk, juz'i na 4, shafi na 83 zuwa 86, da Al-Kamil fi Tarikh, juz'i na 2, shafi na 546 zuwa 148, da Al-Futuhu, juz'i na 2, shafi na 9 zuwa na 23. Wannan ya faru a cikin shekara ta 17 ko ta 19 ko ta 20 bayan hijira. A wajen wannan yaƙi babban sahabin Annabi, shaƙiƙin Anas bin Malik, mai suna Albara'u bin Malik ɗan Ummu Sulaimin ya yi shahada bayan jarumta da ƙarfin hali da gwarzantakar yaƙi da ya nuna wajen shigewa gaba, ya ja bataliya da suka haura ganuwa suka buɗewa musulmi ƙofa, kuma shi ne ya kashe wani mashhurin mayaƙin Farisawa mai suna Marbazan Azzara kafin shi ya yi shahada. Wannan yana a cikin Al'isaba da kuma Siyaru a Alamin Nubala na Al'imamu Zahabi. Shi kuwa Alhurmuzan da ya siranda sai aka ɗaure shi, aka aika da shi zuwa Madina wajen Khalifa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ƙarƙashin tawagar mujahidai waɗanda suka halarci wannan yaƙi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Anas bin Malik da Al-Mughirah bin Shu'ba da Al-Ahnaf bin Qais, Allah ya ƙara musu yarda. Da suka kusa Madina sai suka sanya masa kayansa na sarauta da muƙaminsa don mutane su gan shi yadda suke jin labarinsa, gashi tsamo-tsamo a hannun musulmi. Suna shiga Madina sai suka doshi gidan Sayyidina Umar, ba su same shi a gida ba, sai wasu yara suka ce masa yana masallaci yana bacci. Sai suka wuce zuwa masallaci tare da fursunansu Alhurmuzan, wanda shi ma ya damu da ya ga yadda Sayyidina Umar yake, don labarinsa kawai suke ji da jin kwarjininsa da tsoronsa. Sai suka tarar da shi kwance yana bacci, ya tayar da kai da rigarsa, ga wata tsumagiya a hannunsa ta tsayar da adalci. Sai suka zauna kusa da shi. Sai Alhurmuzan ya ce, "Ina Umar yake?" Sai suka ce, "Wannan da ke gabanka yana bacci shine Sayyidina Umar." Ice, "Ina fadawa da masu gadi?" Suka ce, "Ba shi da mai tsaro, ba shi da bafade, ko ba shi ma da sakatare." Sai ce, "Ya kamata ko ya zama annabi." Sai suka ce, "A'a, ba annabi ba ne, magajin annabi ne, yana koyi da shi." Da harguwa ta yi yawa sai Sayyidina Umar ya farka, ya zauna ya kalli Alhurmuzan, ya ce, "Wannan shine Alhurmuzan?" Suka ce, "Eh." Ya kallace shi da kyau, ya ce, "Ina neman tsarin Allah daga wuta, ina neman taimakon Allah. Yabo ya tabbata ga Allah Ta'ala wanda ya ƙasƙanta wannan da musulunci da mabiyansa. Ya ku musulmi, ku riƙe wannan addini da kyau, ku yi koyi da annabinku, kada duniya ta sa muku taƙama da fankama, ita mayaudariya ce." Sai wannan tawaga suka ce wa Sayyidina Umar, "Wannan shine sarkin Al-Ahwaz, ka yi magana da shi." Sai Sayyidina Umar ya ce, "A'a, har sai ya kwaɓe wannan tufafin masu ƙawa da ƙyale-ƙyale da suke jikinsa." Bayan ya kwaɓe, sai Sayyidina Umar ya tambaye shi ta hanyar tafinta, me yasa yake da ƙarya da yaudara, bayan kuwa ba siffar manyan mutane ba ce ko ba siffa ce ta dattako ba. Sai Alhurmuzan ya ce, "Ya Umar, mu kasance tare da ku a zamanin jahiliya, duk ba ma tare da Allah, don haka idan muka yi yaƙi muke cin nasara a kanku. Amma yanzu tunda kuna tare da Allah, shi yasa kuke yin nasara a kanmu." Sai Sayyidina Umar ya ce, "A zamanin jahiliya kun yi nasara a kanmu ne saboda ku kun haɗa kanku, mu kuwa muna rarrabe." Haka dai aka ci gaba da tattaunawa, daga ƙarshe Alhurmuzan ya nemi rangwame da afuwa da amana. Sayyidina Umar ya ce yaƙi, sai dai ya shiga musulunci, tunda bai san girman amana ba ko bai san ya kamata ba. Amma idan ya musulunta, a cikin musulunci zai koyi imani da gaskiya da amana da adalci da halayen ƙwarai. A ƙarshe ya amince ya shiga musulunci da raɗin kansa, bayan ya gamsu da kyawun tsarin musulunci da dacewarsa da rayuwa. Kamar da Al'imamu Tabari ya kawo a cikin littafinsa Tarihul Umami wal Muluk, juz'i na 4, daga shafi na 87 zuwa 88, da kuma Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Athir, juz'i na 2, shafi na 548 zuwa 549. Su kuwa musulmi da suke filin daga sun ci gaba da fafatawa har sun buɗe yankin Susa da Jun da Sabur ta hanyar sulhu. Suka kafa sansanin barikokin mayaƙa a yankuna uku. Babban sansani yana Mada'in da Jalula da Hulwan, suna bin diddigin Yazdarij, sai sansani na biyu daga kudu Suna yankin Ubullatu da yankin kogin Furat da Dijila har zuwa garin Ahwaz. Sai a yankin arewa sansanin da yake tsare yankin Tikrit zuwa Haiti da Kirkisa'u. Shi kuwa sarkin Farisa Yazdarij ya tattara mayaƙa a garin Nahawanda, har yawansu ya kai kusan 60,000, wata ruwaya ma suka ce 100,000 ko 150. Ya naɗa kwamanda mai suna Fairuzan. Ya zaɓi wannan yanki saboda dalilai biyu. Na farko, yana tsakiyar daularsa da danginsa, ta yadda zai iya samun agaji a kowane lokaci. Na biyu, yana da ganuwa da duwatsu, ya hau kan tudu har tsawon ƙafa 6,000. Wannan ya sa ya ci gaba da shirye-shirye da tsare-tsare saboda bai daddara ba da karan battar da aka yi da shi mai yawa a baya. Sa'ad, Allah ya ƙara masa yarda, ya samu wannan labari a kan lokaci, sai ya aika wa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da bayani. Shi ma ashe mutanen Kufa sun rubuta wa Sayyidina Umar suna kai ƙarar Sa'ad bin Abi Waqqas. Don kada a samu matsalar rarrabuwar kai a cikin irin wannan hali na yaƙi, sai Sayyidina Umar ya sa aka cire Sa'ad bin Abi Waqqas ya naɗa Ammar bin Yasir. Kamar yadda kissar ta zo a cikin Bukhari da Muslim da Al-Baihaqi da Siyaru Alamun Nubala da Fatahil Bari juz'i na 2 shafi na 237. Duk da an tabbatar da rashin tabbas na wannan labari ko jita-jita, amma duk da haka ya gayyato Sa'ad zuwa Madina, shi kuma ya naɗa Abdullahi bin Abdullahi bin Utban ya riƙe Kufa. Sayyidina Umar ya tara manyan sahabbai ya shawarce su game da wannan gagarumin shiri na Farisawa, ko shi zai fita da kansa don ƙarfafa mujahidai. Amma Sayyidina Usman da Dalhatu bin Ubaidillah da Az-Zubair bin Awwam da Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Ali suka ba shawara suka ce lalle kada Amirul Muminin ya fita da kansa zuwa wannan yaƙi. Da haka ya amince ya naɗa Annu'man bin Muqarrin, ya rubuta masa wasiƙa da take ɗauke da bayani kamar haka: Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, daga bawan Allah Umar Amirul Muminina zuwa ga Annu'manu ɗan Muqarrin. Aminci ya tabbata a gare ka, ni ina yaba maka Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Bayan haka labari ya zo mini cewa cincirindo na baibayo, wato ajamawa, masu yawa sun taru a Nahawanda. Idan littafi na ya zo, ka shirya ka tafi da kulawar Allah da taimakonsa da nasararsa, tare da kai da askarawan musulmi, kada ka shigar da su tsauni ka wahalar da su, kada kuma ka hana su haƙƙinsu ka kangarar da su, kada ka shigar da su cikin hatsari, domin haƙiƙa mutum ɗaya daga cikin musulmi ya fiye min a gare ni fiye da dinari 100,000. Aminci ya tabbata a gare ka. Manyan kundayen tarihi sun yi saɓani game da inda shi Annu'man bin Muqarrin yake a lokacin da Sayyidina Umar ya rubuta masa wannan wasiƙa ta naɗa shi kwamanda. Al-Imamu Tabari ya rawaito a cikin littafinsa mashhuri, littafinsa na tarihi mai suna Tarihul Umami wal Muluk, cewa a lokacin yana yankin Nahawanda, wanda Sa'ad bin Abi Waqqas ya tura shi kafin ya taho Madina. Ya yi wannan bayani a juzu'i na 4 shafi na 114. A wata ruwaya a lokacin yana wani yanki mai suna Kiskir yana tattaro haraji. Sayyidina Umar ya aika masa wannan saƙo kamar yadda yana na Tarihul Umami wal Muluk juz'i na 4 shafi na 126. A wata ruwaya yana nan a cikin garin Madina, saƙon Sayyidina Umar ya same shi kamar yadda a cikin Futuhul Buldan. Sayyidina Umar ya ce idan Allah ya yi wa Annu'mani shahada, to a naɗa Huzaifatu bin Yaman, shi ma idan ya yi shahada a naɗa Jariru bin Abdullahi Albajali, kamar da cikin Tariku Khalifa Khayyat da Khilafatu Umar na Ibn Kasir. Sayyidina Umar ya sake tayar da wata sabuwar runduna daga hedikwatar musulunci wato Madina, mazaunin Khalifa, har da ɗansa Abdullahi bin Umar a ciki, ya ce su je birnin Kufa da Basara su tattara manyan mayaƙan musulmi, su zaburar da su su fita zuwa yankin Nahawanda, waɗanda suke can kuma su tsare hanyoyin shiga garin don kada Farisawa su samu ƙarin sojoji da taimakon makamai da abinci. Suka haɗa makekiyar runduna yawanta ya kai mutum 30,000, suka kuma kafa ‘'yan leƙen asiri ƙarƙashin Ɗulaihatu Al'asadi da kuma masu tsaron hanya. Shirin da Farisawa suka yi a wannan gari na Nahawanda ya ɗaurewa musulmi kai, ya ba su mamaki. Bayan ganuwa suka yi rami, bayan rami suka sa waya mai tsini cako-cako, yadda babu mai iya tsallakawa cikin sauƙi. A haka aka yi ta fafatawa daga nesa ta harbe-harbe da jefe-jefe, babu wani sakamako na a zo a gani. Ganin haka sai kwamandan mayaƙan musulmi ya kirawo mujahidai shawara, suka bayar da shawarwari ko matakai guda biyu, ko dai a ci gaba da harbe-harbe har zuwa lokacin da za a fahimci gajiyawar Farisawa sai a afka musu, ko a yi ta maza a tunkari aradu a faɗa musu.
Amma Ɗulaihatul Asadi ya bayar da wata dabara mai kama da kwanton ɓauna, wacce musulmi za su nuna kamar sun gaji suna neman mubaraza, wato fito na fito da Farisawa. Idan sun yarda aka fara, sai musulmi su nuna kamar sun tsorata, sai su ruga da gudu. Idan Farisawa suka biyo su, sai a yi musu ƙofar rago. Wannan shawara ta yi wa kwamanda daidai, ya yarda da ita har aka yi wannan tsari. Bayan aiwatar da wannan dabara, yaƙi ya kaure ba ji ba gani, ya kuma ɗauki lokaci mai tsawo, sai gunjin mazaje da haniniyar dawakai ake ji kawai. A ƙarshe aka kashe Farisawa 80,000 a wannan hali, bayan 30,000 a baya. Shi kwamandan musulmi ya yi shahada, Huzaifa ya ɗau tuta. A wata ruwayar an ce ma yana kwance cikin jini, sai wani sahabi mai suna Maƙal bin Yasar ya gan shi a cikin jini, sai ya tambaye shi me ake ciki, ya ce musulmi sun yi nasara, ya ce to alhamdulillahi, a rubuta wa Sayyidina Umar, sannan ya cika. Musulmi sun yi nasarar shiga na hawan da aka rubuta takardar sulhu da mutanen garin, kamar yadda suka nema daga sabon kwamanda Huzaifa. Aka rubuta Sayyidina Umar yadda abu ya faru har zuwa shahadar wannan sahabi Annu'man bin Muqarrin. Sayyidina Umar ya kuka game da rabuwa da manyan mutane da suka yi shahada a fagen fama, musamman Annu'man bin Muqarrin. Wannan abu ya faru a cikin watan Almuharram 23, shekara ta 19 ko ta 21, kamar yadda ya zo a cikin Suqutu Mada'in shafi na 219 da Tarihul Umami wal Muluk juz'i na 4 shafi na 137.
أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin tambayoyin kundin tarihi. Tambayar mu ta farko ta fito ne da Muhammad Nazifi da yake cewa a wace shekara aka yi auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija, kuma a wace shekara Nana Khadija ta yi wafati?
Mai tambaya akan a wace shekara aka yi auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija, an yi shi ne shekara 25 bayan shekarar giwaye, shekara 15 kafin a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Sun zauna tsawon shekara 25 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija. Ta rasu a shekara ta 10 daga fara annabta, shekara 3 kafin a yi hijira.
Malam, a cikin sahabbai akwai mata Amir ɗin da take shiga sha'anin mulkin ƙasar? Ka huta lafiya, daga Saminu Sale.
Mai tambaya game da shin a cikin matan sahabbai ko matan khalifofi akwai masu shiga harkar mulki, akwai su da yawa. Sai dai kawai a tsari na musulunci mata akwai irin gudunmawar da za su bayar ta ɓangarori da dama. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan nemi shawaran wasu mata a cikin harkoki na addini, kamar yadda ya nemi shawarar na Ummu Salama dangane ga abin da ya faru na sulhu Hudaybiya, lokacin da ya cewa sahabbai su yi aski ba su ba, ta ba da shawara cewa shi ya fara yi, in ya ga sun yi za su yi. Wannan harka ce ta mulki, kuma ta ba da shawara an karɓa. Hakanan kuma Ummu Hani'in akwai wanda ya fake a gidanta, ta nemi a bashi mafakar siyasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amince ya ba wannan mutum mafaka ta siyasa saboda ta nema masa afuwa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Malam, a cikin waɗannan jinsuna Utaika, Quraishi, Banu Hashim, wanne ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi alaƙa da shi, kuma menene nasabarsa da Yemen? Daga Mukutar.
Game da ƙabilu da suke cikin garin Makka, ƙabilar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi dab da ita su ne Qurayshawa, daga cikinsu kuma Banu Hashim, domin Hashim shine ya haifi kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdul Muttalibi, shi kuma Abdul Muttalib shi ya haifi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi. Da haka Banu Hashim su ne suka fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alaƙarsa kuma da ƙasar Yaman alaƙa ce ta Larabci da Larabawa da kuma addini.
Malam, a cikin sahabbai wanne ne ƙarshen yin wafati? Ka huta lafiya.
Mai tambaya game da sahabin ƙarshe wanda ya rasu, sunansa Abu Tufail Amir bin Wasilata, wanda ya rasu shekara ta 110 bayan hijira, shine ƙarshe a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wafati.
Malam, sunan Nana, kamar a ce Nana Khadija, menene Nana take nufi? Daga Mukutar Ashir Bacirawa.
Kalmar Nana ana nufin uwa da ita, don haka idan aka ce Nana Khadija ana nufin babar mu Khadija, tunda Allah ta'ala ya kira wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayen muminai ne.
Malam, yaya sunan kafin da ya kai Sayyidina Hamza a yaƙi? Ka huta lafiya, daga Sadi mai garan takalmi Dakata.
Mai tambaya game da sunan wanda ya kashe Sayyidina Hamza, wanda ya kashe Sayyidina Hamza sunansa Wahashi. Sai dai bayan ya kashe Sayyidina Hamza daga baya Allah ya shirye shi ya dawo addinin Musulunci. Har ma an ce shi ne ya kashe Musailamatul Kazzab. Lokacin da ya kashe Musailamatul Kazzab sai yake cewa yana fata kashe Musailamatul Kazzab da yayi bayan ya musulunta Ya zamo kafara akan kashe Hamza da ya yi kafin ya musulunta, sunansa Wahashi.
كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Ni Muhammad Aminu Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.